Iran ta sake rufe mashigar Hormuz bayan sabbin hare-haren da Isra'ila ta kaddamar a Lebanon. Firaministar Italiya Giorgia Meloni ta musanta zargin da Trump ya yi na cewa ta takura masa da batun ɗaukar hoto akai-akai a yayin taron G7. 'Yan Najeriya da aka kwaso daga Afirka ta Kudu sakamakon hare-haren kyamar baki sun ce rayuwarsu na cikin garari irin ta can ƙasar. Yanzu ga labaran dalla-dalla. A daidai lokacin da wakilan Tehran ke kan hanyarsu ta zuwa birnin Geneva na Switzerland, Iran ta sanar da cewa ta sake rufe mashigar ruwan Hormuz sakamakon sabbin hare-haren da Isra'ila ta kaddamar a Lebanon. Dakarun juyin juya halin Iran sun bai wa ƙasashen da jiragen su ke shawagi a Hormuz umarnin dakatar da kutsawa mashigar ruwan ko kuma su fuskanci mummunan sakamako. Tun da fara dai an tsara gudanar da taron a ranar Juma'ar da ta gabata, to amma sakamakon sojojin Isra'ila huɗu da aka kashe a Lebanon ya sanya aka ɗage taron zuwa gobe Lahadi. Amurka ta sanar da cewa dakarunta na cikin shirin kota kwana don tabbatar da cewa komai ya tafi daidai a tattaunawar ƙasashen biyu a birnin Geneva. Isra'ila da Hezbollah dai sun zargi juna da ƙin mutunta yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Firaministar Italiya Giorgia Meloni ta maida kakkausar martani ga shugaban Amurka Donald Trump kan zargin da yi na cewa firaministar ta takura masa da batun ɗaukar hoto tare a duk lokacin da ta samu faraga a yayin taron ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki ko kuma masana'antu na G7 da aka gudanar a Faransa. Wannan ya sake buɗe sabon babin tsamin dangantakar da ke tsakanin Meloni da Trump, wacce ke kasancewa ɗaya daga cikin shugabannin Turai masu ƙarfin faɗa a ji. Firaministar ta ce babu shakka Trump kitsa labarin yayi don babu inda ta ce masa ya zo su ɗauki hoto. To amma shugaba Trump ya shaidawa wata kafar yada labaran Italiya LA7 cewa Firaministar ta buƙaci su ɗauki hoto akai-akai, inda ya ƙara da cewa ya ɗauki hoton ne don yana tausaya mata. Trump ya ce Meloni na gudanar da mulkin kama karya a Italiya, kasancewar ta ƙi amincewa da muradan Amurka na amfani da wani sansani a ƙasarta a yaƙin Iran. Ministan harkokin wajen Italiya Antonio Tajani ya soke ziyarar da zai kai birnin Washington DC sakamakon ƙazafin da Trump ya yi wa Firaminista Meloni. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. 'Yan Philippines ɗin nan 24 da Rasha ta tsare a ƙasar ta na tsawon watanni ba tare da an gudanar musu da shari'a ba sun shaƙi iskar 'yanci. An saki fursunonin ne biyo bayan tattaunawar da shugaba Ferdinand Marcos Jr. ya yi da Vladimir Putin. A gobe Lahadi ne dai ake sa ran ɗaurarrun 24 za su sauka a birnin Manila na ƙasar Philippines, inda ake sa ran sakatariyar harkokin wajen ƙasar Teresa Lazaro za ta tarbe su a madadin gwamnati. Hukumomin Manila sun ce Rasha ta cafke mutanen ne sakamakon zargin su da ɗaukar ma'aikata a cikin ƙasar ta haramtacciyar hanya. Shugaba Putin dai ya shaidawa takwaransa Marcos Jr. cewa ba shi da masaniyar tsare mutanen, amma zai gudanar da cikakken bincike. Jakadan Philippines a birnin Moscow Igor Belen ya ce akwai 'yan ƙasar kimanin 15,000 a Rasha. Rukunin farko na 'yan Najeriya da aka kwaso daga ƙasar Afirka ta Kudu sakamakon tashe-tashen hankulan kyamar baƙi sun sanar da cewa rayuwarsu na cikin garari tun bayan dawarsu gida ba tare da wata madogara ba. Wani mai suna James ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa rayuwarsu na cikin wani mawuyacin hali, inda ya ce ya tafi Afirka ta Kudu shekaru 10 da suka gabata. To amma yanzu ya dawo gida babu aikin yi, sai dai mummunan raunin da ya samu a can lardin Cape Coast. Ita ma Omotola Adeniyi ta shaida wa AFP cewa mahaifiyarta ce ta kai ta Afirka ta Kudu tun tana 'yar shekara 8, a can ta yi karatu amma babu aikin yi. Yanzu ta dawo gida amma ji take tamkar bakuwa a cikin ƙasar ta. Gwamnatin Najeriya dai ta sha alwashin tallafawa mutanen da tashe-tashen hankulan kyamar baki ya raba su da ƙasar da suka je cirani. To amma har yanzu babu wani gwaggwaban tallafi da ya fito daga hukumomin Abuja. To ƙarshen labaran kenan, yanzu kuma sai a gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka ta.
DW ra'ayin malamai.
Masu sauraro, barkanmu da saduwa a cikin shirin na wannan lokaci, inda za mu duba matsaloli da ma hanyoyin da za a bunƙasa noma, musamman a ƙasashe masu tasowa irin na nahiyar Afirka da ake ci gaba da fuskantar matsaloli, musamman a ɓangaren harkokin noma da kiwo a wannan nahiya da take da tasiri ga duniya wajen fitar da ma'adanai. Shin wasu matsaloli manoma da makiyaya ke fuskanta a wannan nahiya ta Afirka? Wasu hanyoyi ya kamata a bi domin inganta hanyoyin kiwo da ma noma a nahiyar domin bunƙasa tattalin arzikin wannan nahiya? A kan shirin ra'ayin malamai na wannan lokaci zai mai da hankali, Suleiman Baba yau ke muku sallama. Kuma muna tare da Malam Ali ɗan Malam, wanda ke zama kakakin haɗin gwiwan ƙungiyoyin manoma a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar mai suna Gabadai Gabadai. Akwai kuma Maryam Abdulmalik, wadda ita ma take da ƙungiya mai zaman kanta game da harkokin noma da kiwo a Najeriya da ake kira Green Growth. Muna kuma tare da Dr. Ahmad Abubakar da ke ɓangaren koyar da harkokin noma a Jami'ar Bayero da ke Kano. Muna kuma ci gaba da neman Muhammad Magaji Gyattado, shugaban ƙungiyar manoma ta Najeriya da ake kira AFAN. Malam Ali ɗan Malam, idan na fara da kai a matsayinka na wadda da ke cikin wannan ƙungiya ta neman ƙarfafa harkokin noma a ƙasashe masu tasowa, har yanzu noman nan a so da yawa ma ana gani har yanzu ana bin tsarin kaka da kakanni ne yayin da duniya take ƙara ci gaba. Wasu manyan abubuwa ne suke muku tarnaki wajen ganin cewa kun inganta wannan harka ta noma, musamman ganin cewa an daɗe ana batun noma amma kuma kullum sai ana gani kamar ana karewa a baki?
Matsayina na kakaki na wannan ƙungiya ta haɗin kan manoma gaba dai gaba dai noma da kiwo da ke ta Nijar. Gaskiya ya dace a ce a hali yanzu yadda ake ta haɗin noma shi na tattalin arziki na jamhuriyar Nijar, to ya dace a ce noma ya wuce sanin da an kai. Saboda ya dace a ce noma ya mu wuce noman jaki da kura. Amma hali a nan jamhuriyar Nijar sai har yanzu noma muna yi na irin na kakanni da uwaye har yanzu akan wanda adadin hali na ke da jaki da kura. Wanda ma bai da hali har yanzu da fatayya na cikin noma da hannu har gobe har gata. To kaga noma ko gaskiya idan ana son a ce an kori wa daga cikin ƙasa, to gaskiya ya dace a ce an noma irin wancan nada. Ya kamata ire-iren kayayyaki na noma na zamani su tora-tora kenan, jiragen noma da sauransu, a tallafo a kawo ma saboda noma shi inganta, saboda a kori daga cikin ƙasa. Ɓangaren taki har gobe kuma ɓangaren taki har yanzu kusan taki wanda ake kai na bisashe, har yanzu manomi shi za shi aza bisa mangala, shi aza bisa shaki, wanda Allah hore mana zai ya zama to yana da kura. To idan aka ci aka zuba shi aza taki a kai cikin gaskiya, Allah subhanahu wata'ala nan jamhuriyar Nijar ya arzikita mu da filaye. To gaskiya ya dace a ce manomi an inganta mishi da takin zamani tun cikin wuri, ɗan jirage na noma. Har yanzu a ce muna nan muna yi na akan in shaki da kura. Gaskiya sai in ga har yanzu dai akwai saura.
To mun gode Malam Ali ɗan Malam. Dr. Ahmad Abubakar, a matsayinka na masani game da wannan harka ta noma da kiwo da ke koyarwa, akwai jami'o'i a nahiyar Afirka da manyan makarantun horas da harkokin noma, akwai shirye-shiryen noma da dama a gwamnatoci a matakai daban-daban, matakan ƙananan hukumomi, jihohi da tarayya. Amma abin da ake gani a ƙasashen Afirka shine har yau bincike ya nuna kusan kashi 40 na abubuwan da ake nomawa ba sa isa kasuwa ko kuma ba sa isa gidan manomi, suna lalacewa ne a tsakanin gona da wurin ɗaukowa. In aka duba hanyoyin da ake fito da abin da kuma yadda kayan abinci ke lalacewa, me yasa har yanzu muna da ci gaba na zamani amma har yanzu a ce kaya suna lalacewa a hanya, kaya suna lalacewa a gonaki? Wayannan shirye-shirye da duk ilimi da muke da shi, ya aka yi suka kasa tasiri wajen magance waɗannan matsaloli?
Wato ilimi daban, amfani da ilimi din shi kuma daban. Shi yasa Hausa suke cewa shi amfanin ilimi aiki da shi. A Najeriya babbar ƙasa ce wadda Allah ya azurta mu da mutane da yawa da kuma masana masu ilimi waɗanda sun yi bincike sun kuma buga shi a duniya an san da su. Wannan kam Alhamdulillahi akwai. Kowa ya san cewa ɗaya daga cikin babban matsalar da manoma, musamman mu a nan yankin arewa, muka fi samu shine yawanci idan an yi noman, musamman abubuwan da ake ce musu perishable items, misali mu ɗauki kayan miya, tumatir, tattasai, albasa da sauran tsirrai waɗanda wajibi kusan dole kowane gida ana amfani da su wajen dafa abinci. Za ka tarar da manoma in sun noma su, lokacin da suka noma su da damuna ne ko da rani, za ka ga an fito da abin da yawa, ya yi arha, kowa yana siya. Amma wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wannan lokacin yana wucewa, za ka ga duk amfanin gonar ya lallace. Saboda wajen ba mu da wato tsari na tanada ko kuma na adana kayayyakin da ake kira perishable, wato waɗanda in ka ajiye su nan da nan suke lallacewa. To ba su ba, hatta irin sauran su shinkafa, su dawa, su gero ɗin suna fuskantar su ma irin wannan wajen ajiyar. To amma wa'annan ɗin da aka fi ajiyewa su lallace shine babban abin da ya fi damun mutane. Gwamnatin tarayya shekara da shekaru ta fitar da tsare-tsare da project-project da program-program waɗanda za su yi adiresin wannan. To amma waɗanda su suke ba wa gwamnati shawara, yawanci suna ba ta shawarar a yi abin in a mega stage, wato babba, suna mantawa da abin da ake cewa like kamar micro population, wato mutane a guri guda. Kamar misali a Kano, ya kamata a ce a kowace local government akwai abubuwan da aka tanada ga manoma don su dinga ajiye kayan su kai ya lallace. Ba wai a local government kaɗai ba, mu ɗauka misali a ce duk ward ward za a haɗa, akwai ƙungiyoyi na manoma. Alhamdulillah, kamar Kano muna da wannan ƙungiyoyin kusan kowane gari, kowace local government na manoma. To sai ka ce misali kowace ward ward wannan ƙungiyoyin su haɗe. Idan suka haɗe, sai gwamnati ta zo ta amfani da kimiyya da aka yi wajen gurin da za a ajiye, a haɗa shi gaba ɗaya. Muna ce masa aggregation center.
To amma ya aka yi muka gaza haka, ganin cewa abu na ilimi ne, an fahimta, an sani, amma shekara da shekaru mun kasa? Ya aka yi muka kasa?
Wato abin da ke faruwa, su waɗanda suke implementing policy na gwamnati.
Masu aiwatarwa.
Wannan gwamnati masu aiwatarwa, gwamnati ce ta siyasa. So su masu ilimi iyakaci su ba da dabara su ce ga yadda za a yi. To amma wajen fassara bayanan masu ilimi, sai kuma su masu, yanzu ka faɗi sunansu, masu aiwatarwa, ma'aikatan gwamnati ko kuma waɗanda gwamnati take naɗawa su aiwatar da wannan policy ɗin, sai ka tarar in suka tashi, maimakon a yi wanda aka yi ilimi ya nuna cewa idan an yi zai amfani mutane, a'a, sai a ba wa gwamnati shawara a yi shi ƙato, a yi shi babba. Najeriya tana da girma, jihohi 36 ne.
Maryam Abdulmalik, ganin cewa kina cikin ƙungiyoyi ne da suke taimakawa manoma da makiyaya da ake kira Green Growth, wato ƙungiya mai zaman kanta. Ga matsaloli nan duk mun zayyana, ku ta ina kuke taimakawa, kuma ya ba maganin aikin ku suna magance matsalolin da za a ce ga shi yau sun yi wani gagarumin tasiri? Me ke faruwa ne a zahiri?
Kamar yadda tambayan ka ya zo, bari in ba da amsa in dalla-dalla. Mu ƙungiya ne, kamfani wanda suke koyarwa ma kananun manoma, ana muna musu sensitization akan sabobin hanyoyin da za su ringa samun amfanin gona. So ta hanyar mu da muke sanarwa da manoma shine sensitization on climate smart agriculture, ko kuma mu ce system of rice intensification.
Kuna goya musu dabarun noma ne na zamani ta yadda zai jure sauyin yanayi da ake fuskanta.
Haka, saboda canjin yanayi ya zo Afirka, ya zo Nigeria, kuma ya kamata manoma su yi adapting ma wasu hanyoyin, wasu methodologies da za su ringa amfani su samu amfanin gona. So banda haka, mun san manoma kananu su ne kamar sama da mafi yawan abinci da ake ci a Najeriya, amma suna fuskantar ƙalubale da dama da ke rage yawan amfanin gonansu da riban kasuwanci da juriyansu ga sauyin yanayi. So mu a magance wanda nan matsaloli ne ta hanyar hada horo da fasohi masu dorewa a hanyar kasuwanci. So abubuwan da mu na fuskance za mu iya yi Mu taimaka manoma kamar yadda shi malam ya faɗi akan misali wancan post harvest losses, shine za mu ringa musu training cewa akwai sabobin technologies, kamar misali akwai solar dryer yanzu sabo da ake yayi, da wanda idan ka cire amfanin gonanka a gona za ka siya ko a kungiyance ku siya. Sannan wanda suke kamar misali suna yin shi kananun businesses, kamar ana yin shi kawai a ci na gida, kasuwanci na gida, muna iya sa su into the formal sector, a musu registration, su dawo a yi linking ɗinsu to irin finance.
Wato a haɗa su da bankuna ko kuma ƙananan bankuna masu iya bada rance wa manoma. Kuna aiki a duk jihohin Najeriya ko kuma akwai wasu jihohi da?
Eh, a duk jihohin Najeriya muke yi.
To mun gode sosai, Maryam Abdulmalik. Yanzu haka muna tare da Muhammad Magaji Gyattado, shugaban ƙungiyar manoma ta Najeriya ta AFAN, ko kuma ce sarkin noman Najeriya. A zahiri an yi maganan 'yan siyasa, Muhammad Magaji Gyatado, inda aka yi nuna da ana samun matsala wajen aiwatarwa. To amma a zahiri galibin 'yan siyasa a ƙasashen Afirka abin nan ne da ake kira middle class, ko kuma mutane ne da suka je makaranta suka zama ƙwararru a wani abin da suke yi, ba mutane ba ne da suka mallaki filaye ko gonaki kamar yadda abin yake a ƙasashe da suka ci gaba, ba mutane ba ne suke da ƙwarewa kan tsarin tattalin arziki, musamman na harkar noma, ganin cewa tun lokacin mulkin mallaka da yake su da suka zo sun fahimci haka, an yi tsarin layin dogo yadda za a iya ɗauko amfanin gona yadda za, amma bayan an tafi duka komai ya watse saboda ba su fahimci cewa zuba jari a wannan wuraren yana da tasiri ba. To amma ku kuna da gonaki, ku kun fahimci haka, kun fahimci cewa sai an zuba jari a aikin gonan, sai an zuba jari a hanyoyi, sai an zuba jari a duk abubuwan da suke tafiyar da tattalin arziki kafin noman nan ya bunƙasa. Ta yaya aka yi kuka gaza ba da shawara ma waɗanda suke riƙe da madafun iko ko ma 'yan siyasa, sai kuka bar su kawai suna ba da kwangilan sayo taki daga ƙasashen waje?
Yawwa, to ina godiya ƙwarai da wannan program na kuma ilmantarwa. To na ji na shigo latti, na ji magana shi wannan doctor ko professor, sannan na ji bayanin ita yar uwata wanda ta yi bayani na ƙarshe yanzu. In ka da tambayanka ya taso ne bisa ga abin da shi doctor ko professor ya faɗa na rashin implementing ko tabbatar da abin da ko aiwatar da abin da aka tsara.
Eh, abin da masu ilimi suka gano.
Wannan yawa, wannan gaskiya ne. Gaskiyansa ko da bai bi sati ukun nan ba, mun yi taro na musamman a duk wanda ka sani wanda yake da injiniya ne na ɓangare agri engineer na Najeriya nan, an taru a Abuja, ana son za implementing policy na harkar observation, inda tractor zai zamanto babu matsala, duk ko ina za a same su da sauƙi a lokacin da ya kamata. Ni ina cikin da muka yi jawabin ƙarshe da na ce to ni dai na taɓa yin kwamishina, na san yadda abubuwan nan suke a ƙasa, kuma a sama nan muna ganin yadda ake daidan gwargwado. Amma wannan babban matsalar mu rashin aiwatar da wannan, ba za in ba aiwatar da shi ba an cutu, domin an kashe kuɗi, an yau an yi gobe, an taro, har ƙarshe aka fito da matsaya guda ɗaya. To na biyu, a cikin shekara 2 ɗin nan zuwa yanzu an ɗauko tsarin soil health scheme, wanda za a so a gane ƙasanka, ƙasan gonanka wani irin taki take da buƙata a yanzu, wani irin shuka take buƙata a yanzu. Za a gwada dukkan local government 770 da wani abu ne, an gwada su, a sa su a lab. Da ka zo shekara kaza ce maka to gonan ka wuri kaza ne, ga abin da ake buƙata, ga irin takin da ake buƙata. To an yi fito da wannan tsarin, an gama shi. Abun bakin ciki, idan ba a yi dace ba, idan wani minista ya zo ko wani permanent secretary ya zo ko ta gwamnati ta zo, wannan abun da aka duk abun da aka yi nan a aji shi a gefe za a yi. Inda suka fara wannan duniya suka yi shi, inda da kake samun buhu 100 a ko kadada ɗaya ko kadada biyu, sai ka zo kana samun buhu 300, 500. Don mai? Don kasa irin takin da zaka sa, sannan
Amma abin tambayan a nan shine cewa ku kanku waɗannan ƙungiyoyi na manoma kun daɗe kuma kun fahimci cewa waɗannan 'yan siyasa ga inda suka fito, cewa ba masu gonaki ba ne, ba masu filaye ba ne kamar a sauran ƙasashe. Amma ta ina ku kuka za ku matsa lamba na cewa in za a aiwatar ga hanyar da za a aiwatar, ga abin da za a yi domin a tabbatar cewa an aiwatar ya kai ga manoma?
Tun da duk abin da aka yi a baya, muna shiga cikin ƙungiyar manoma, ana samu ta ciki a gefe-gefe a matsayinmu na NGO kawai.
Amma wannan karon a lokacin za a yi wannan na abin da shafi harkar gwada ƙasar ma duka da mu a cikin kwamiti din.